ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. A yau ma kamar kullum, a taƙaice za a yi bayani na abin da huɗuba ta kunsa. Allah ya sa abin ya amfane mu duniya da lahira. A huɗubar yau ta yi kama da huɗuba wacce ta gabata, banda ta makon da ya wuce, bayani dai akan abin da ya shafi azumi. Alhamdulillah, da muna jin waiwai, sai gashi kwatsam muna cikin ainihin wannan wata mai alfarma, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aya ta gabata cewa ba mu kaɗai muka fara azumi ba, akwai wanda suka gabace mu, su ma sun fara. Wa ya gaya mana wannan? Allah da kansa subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyamun ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta wa wanda suka gabace ku, ko kwa tsare wa kanku wuta, shine takawa, jin tsoron Allah, bin abin da ya ce, barin abin da ya ce a bari. Ashe kaga daga cikin hikimomin da Allah ya sa a yi azumi ma, wani wata ne na koyon darasi, wanda in mutum ya ci wannan jarabawa, insha Allah za ka ga al'amuransa sun canza zuwa gaba. Domin masu iya magana suna cewa azumi ya bi ta jikinka ya wuce, ba kai ka bi ta jikin shi ka wuce ba. Domin in shi ya ratsa ka ya wuce, ko da da can a baya kafin shi kana yin wasu ayyuka na ɓanna, za ka canza. Amma in kai ka bi ta cikin shi kawai ka wuce, shi kenan, babu abin da aka yi. Abin da ya gabata wala Allah ma a ƙara akan na baya. Allah ya sauke. Allah ya ce ko kwa ji tsoron shi, ku tsare wa kanku wuta. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar a yi shine alheri a cikin watan azumi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ana wasafa shi da shine mafi kyauta daga cikin mutane, ya fi kowa alkhairi. Masu wasafa shi suka ce inda ma ya fi kyautata alkhairin nan shine a watan azumi. Wato idan azumi ya zo, yakan ƙara ainihin alkhairin da yake yi, yakan ciyar da mutane, yakan taimakawa wanda ba su da shi. Kaga mutumin da yake azumi, ko da mawadaci ne, ai ya san cewa lallai akwai yunwa. Kuma duk wanda ya zo ya ce mar yana jin yunwa, wallahi ba zai musu ba, domin ya ɗanɗana ya ji menene yunwa kuma menene kishirwa. Kuma hikima irin ta Allah, a cikin ibadun nan gaba ɗaya babu wacce take haɗa mutane a lokaci ɗaya irin azumi. Domin sallah yanayi yana canzawa. Lokacin da kuke azahar a garinku, wani garin ma sallah asuba suke. Saboda haka babu abin da yake haɗa mutane irin azumi. Wata ɗaya a lokaci guda ana yin wannan azumi, mazansu da matansu, masu kuɗinsu da talakawansu, shugabanninsu da mabiya, kowa, mace da namiji. Hikima irin ta Allah, domin duk duniyar ta musulmi a ɗanɗana wannan abu ko a rinka taimakawa juna. Allah ya ce ‘yan kwanuka ne ‘yan kaɗan a wancan aya da ta gabata, ma'adudat. In ka ƙirga su ba su fi cikin lokaci ba a cikin kwanukan shekara. Kwana 29 za ka cire ko 30 a cikin kwana 360 da wani abu. Saboda haka Allah ya ce to kuma ga wani sauƙi, duk wanda ya zamo mara lafiya, inda addinin musulunci ya gagari kowane addini kenan. Waɗancan masu addinai suka ce ka auri mace ɗaya, ko ta haukace ko ba ta da lafiya ko ba ta iya ɗaukan ɗawainiyar ka, kada ka sake auren wata, in ka auri wata kayi laifi. Amma addinin musulunci ya zo da lalura, in ba kaza a yi kaza. Allah ya ce wanda ya kasance mara lafiya ya jinkirta zuwa wasu lokuta, ko ya zama matafiyi, in ya so ya aje azumi, shi ma ya aje, bai laifi ba. Saboda haka kaga lalura ta gitta, aka ɗauke wa ainihin waɗannan azumi, kuma ba su yi laifi ba. Wanda ba su ba, in ya aje azumi ya yi laifi, har ma akwai wani bita da kulli da za a mishi, shine na ainihin kafara. Allah ya ce waɗannan su ajiye. Akwai wanda Allah bai ambace su a cikin wannan ainihin su abin nan aya ba, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambace su. Malamai sun rubuta a cikin littattafan su irin waɗannan mutane da ma abin da za su yi.
Tsoho wanda ya gagara ba zai iya azumi ba, ko tsohuwa mace shekaru sun hauta, aka ce ta ajiye azumin nan. Kuma irin su ba ma za su rama ba, domin waɗannan an ce su rama min ayyamin ukhar. Wannan kuwa a'a, azumin ya sauka a kansu. Abin da suke yi a baya Allah zai rinka cika musu ladan su a wannan lokaci, duk da ba sa iyawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake aikata alkhairi lokacin da yake da ƙuruciya ko lokacin da yake da lafiya, tsufa ya kama shi ko rashin lafiya, duk abin da yake a baya idan lokacin yayi Allah zai cika mishi ladan shi. Saboda haka waɗannan mutane aka ce su ajiye, ko matar da take da ciki ita ma aka ce ta ajiye idan ba za ta iya ba, ko mai shayarwa in ba ta samu wata wadda za ta shayar mata ba, ko ɗan ya kasa cin wani abinci sai nono, saboda haka ita ma aka ce ta ajiye, ba su yi laifi ba. Lokacin da wannan lalura ta kau sai su rama. Saboda haka wannan shine hikima irin ta addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yakan zo gare ni lokacin wata Ramadan, yana yawaita maimaita ainihin zuwa gare ni, yakan wasice ni da aikata ayyuka na alkhairi. Saboda haka shi yasa wannan wasiya da mala'ika Jibril yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Allah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta kamkam kuma yake nuna ta a bayyane. An ce huwa ajwadun nas wa kana ajwaduhum fi Ramadan, shine mafi kyautar mutane, kuma lokacin da ya fi yin wannan kyauta ma a lokacin watan Ramadan. Saboda haka kai da ni da wancan wanda ba komai ba, me zai hana mu ma mu yi koyi da irin wannan sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumin sa na rana ko kuma ya tsayuwarsa ta dare, shine salloli, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yayi ne don Allah a bisa yaƙini, a bisa imanin cewa wannan abu wajibi ne a kansa, yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, yayi wannan ya san haka a cikin zuciyarsa, kuma yayi ne don yana kwaɗayin lada a wurin Allah, Allah ya saka mishi wannan abu da yayi. Ya ce wanda ya yi azuminsa na Ramadan kuma ya tsayi wasa ta dare, Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
Ana wani yake da tambaya.
A tsautsayi ya same shi, ya bige wani yaro har ya rasu, amma abin ya zo da sauƙi. Iyayen yaron sun ce sun yafe, ba su neman komai a wurin shi. Wai 'yan sanda da suke wajen haƙƙinsu na ainihin bincike da abin da ya shafi hukuma, su ma magana ta mutu a wurinsu. Saboda haka menene wannan mutumi zai yi? Wannan mutum sai ya gode wa Allah na wancan haƙƙi da ya sauka a kan shi, domin kuɗi ne mai yawa a wannan lokaci, ya ɗara miliyan haƙƙi na rai wanda ya kashe ba da gangan ba. An gane? Saboda haka wannan iyaye suka ce sun yafe, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ya rage kawai a gare shi shine ya yi azumi na kafara na wata 2 tsakaninsa da ubangijin shi. An gane? Wannan azumi ko da mutum ya biya diya, ko da mutum an yafe mishi, sai ya yi shi, wannan tsakaninsa da Allah ne, kafara shi kenan a wajen ubangijin shi. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Saboda haka watan azumi wata ne na yawaita istighfari, wata ne na yawaita karatun Alkur'ani.
Shi wani azumin akwai ciyarwa ko azumin ne kawai ake buƙata?
Wai azumin akwai ciyarwa? A azumi kawai ake so yayi. Saboda haka ainihin mutum ya yawaita ainihin istighfari. Eh, shine mutatabi ainihin. An gane? Wata 2 mutum ya yawaita karatun Alkur'ani, ya yawaita ayyuka na alkhairi. Duk da cewa mun sha maimaitawa sauran watanni ba an ce mutum ya sakaci ba ne, yayi abin da ya ga dama, a'a, ya ƙara akan abin da yake yi na baya. Ramadana ya zamo cewa wani fage ne na ainihin musabaka, shine tserereniya a tsakanin mutanen kirki. An gane? Domin me? Saboda kwaɗayin samun aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce wata ne wanda ake rufe ƙofofi na wuta, ake buɗe ƙofofi na aljanna gawa ga masu son shiganta ko wali hadha falyamal al'amilun. Don haka masu aiki su yi ƙoƙari su yi aiki don samun aljanna. Allah ya samu dace. Saboda haka wata ne da ake ɗaure ainihin shaidanu, zaka ga ainihin shaidanci ya ragu, za ka ga masallaci ya cika, za ka ga mutane sun rage ainihin hayaniya, gidajen giya wani wurin rufewa ma ake yi. An gane? Ashe kaga musulmi da za su kyautatu ko lastara alqadi, kamar yadda wani mai hikima yake cewa law an safanna lastara alqadi, da mutane sun daidaitu, alkalai da sun huta, da babu shari'a, kowa yana yin abin da ya dace, yaushe za a yi bincike? Ashe kaga wasu daga cikin musulmi suna daga cikin masu taimakawa wajen ɓanna da ake yi a bayan ƙasa. Allah ya ba mu ikon tunkuɗewa, Allah ya ba mu ainihin ikon tsare kawunan mu, Allah ya tsare mu a bisa aikata miyagun ayyuka.